'Yan ɗariƙa su ne suke riƙe da tutan kare addinin manzan Allah. Duk wani ɗan ƙungiya da ya fito daga ƙungiya, a'a salafiya ce ko sunna ce da suke mata ikirari, ko kuma izala ne, ko wani abu ne, ko ma mutum yake me mutum yake yi da sunan kare addini, to wallahi tallahi waɗannan sufaye masu ɗariƙan su ne ya same su a gaba, su ne malamansa. In ma ba su ne malamansa ba, su ne malaman malamansa. Don ina tsammanin shekara 50 da ya shige babu wani ƙungiya sunansa Izala a Najeriya. Ko da akwai? Ba wani ƙungiya sunansa Izala a Najeriya. Sannan akwai waɗannan littattafai na sunna gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai littattafai na fiqihu gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai littattafai na furu'a da usulul fiqh gaba ɗaya ana karantar da su. Akwai sunnan manzon Allah, Qur'ani kuma ana haddatar da shi. To kai idan ba tsinanne ne marar mutunci ba, yaushe zaka ce ƙungiyanka ita ce take kara sunna? Sai yanzu ne ake kara sunna? Kafin ƙungiyanka ta san sunna, su waye suke kara sunna? Kafin ƙungiyanka su san hadisi, su waye suke karantar da hadisin? Su bi su suke karantar da hadisi. Ka zo kana maganan cewa sufaye idan banda kasidu da sauransu babu abin da suke karantarwa, kasida suka iya karantarwa da baitoci, ba su iya karantar da hadisi ba, ba su iya karantar da sunna ba. Ai idan ba jahilci ba da ta'assubanci da hamajiya, babu abin da zai sa mutum ma ya faɗi wannan magana. Na taɓa jin Albani yana faɗi, yana cewa duk wanda suka yi karatu sun yi karatu ne a gurin sufaye. Babu, har yanzu yan izala ba su iya karantar da wani abu ba, har yanzu yan izala ba su san wani abu ba. In da su je su yi karatu, su je su yi karatu. Albani shi yake faɗa musu wannan magana. In da su yi karatu, su je su yi karatu. To su abin da suke so shine mu bar addini, mu zo mu zauna mu yi ta jayayya, a yi ta husuma, ana barahasa, ana rigima. Da ka zo kana maganan cewa Dr. Ahmad Bamba shine ya fara karantar da, ya karantar da kaza, ya karantar da kaza. Shi Ahmad Bamban shi ya karantar a cikin karatunsa ya faɗi cewa malamansa sufaye ne, a gurin sufayen ya yi karatu, a gurin sufaye ya tashi, a gurin sufaye ya samu duk abin da ya samu, shi Ahmad Bamba. Sannan shi Ahmad Bamban da ya karantar da hadisan, a ina ya ɗibo ilimin nasa na hadisi? A ina ya karanto? A ina ya iya? Gurin sufaye ya iya. Ka je Maiduguri, makarantun Qur'ani duk gidajen sufaye ne. Idan ka je Kano, gidajen ilimi duk gidajen sufaye ne.